Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. 'Yan dambe da 'yan kallo. Fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da Allah wannan gargaɗi ne zan yi ga 'yan kallo da 'yan dambe. Amma gargaɗin ya fi ƙarfi wajen 'yan kallo, saboda ana samun matsaloli da yawa. Kamar sati 3 da za su wuce aka yi ajo na a Maraba. To 'yan dambe sun zo tun ranar Juma'a, sai da daddare wani ɗan kallo mai gidansa ya kira su ya ce kar su tsaya ajo na, su je Maraba, su je JD su shiga dambe. To suka yi zuga dai suka tafi ɗin. Abin da Allah zai bani dai bai fasa bani ba, Allah ya bani. Na gode ma Allah. Yanzu kuma ina jin wata tana tasowa a Katsina. Alhaji Sambo, kai mai gidanmu ne kuma ba mu manta baya. Ya kamata in za ka yi magana irin wannan, ka tsaya ka yi magana da wani ta gehe ko ta abin nan kafin a hau YouTube a faɗa. Yanzu ka san ba a magana a YouTube da ka yi kaɗan wani ko ya ka faɗa magana ko ba ta kai ta zahi ba, zai ɗauke ta a zahi. Gara ka kira mutum ka baya shawara, wane ya kuka yi haka, ya kuka yi haka. Kaga kamar Shamsun da ake magana da shi, maganar Shamsun da kake yi, Shamsu yana Legas. Shi ma ajo za a yi mai a Legas. Kaga ai ba zai samu damar da zai taso daga Legas ya taho Katsina ba. Duk da dai kai mai gidan shi ne, kun yi ka kira shi a waya ka ce mai Shamsu ka zo ajon nan, ko ba ka kira shi ba. Kaga tana yiwuwa wanda ke Legas bai zama ma dole a ce ya ji ba. Ko da ya ji, lokaci ya ƙure, ba zai iya zuwa ba kuma ya ƙara komawa Legas. Da ne aka yi wannan. Yanzu yawanci 'yan dambe kowa kan shi ya sani, kuma kowa ya samu gidansu yayi. Eh, kamar 'yan damben da aka taho da su yau a garin Abuja, ina ga za su kai mutum 20. Sun zo wani damben gasa ne, Warriors. Na ɗaya za a ba su 250,000, na biyu za a ba su 150,000. To kuma dai duk 'yan matasa ne ana yi da su lokacin su ne. Su ma suna tasowa. Ai kaga ya kamata su zo su samu wani abu a wannan, tunda kowa ya samu gidansu ya sani. Ya kamata.